Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 7 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai ashirin wato 12 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Ƙungiyar da ke rajin kare tattalin arzikin ƙasa SERAP ta yi kira ga Shugaba Bola Tinubu da ya gudanar da bincike akan yadda gwamnonin jihohin ƙasar 36 da kuma birnin tarayya Abuja suka yi amfani da bashin da suka karɓo daga Bankin Duniya. Ƙungiyar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan ta Kolawole Oluwadare ya fitar a ranar Lahadi. SERAP ta buƙaci Shugaba Tinubu da ya umarci ministan shari'a na ƙasa Lateef Fagbemi SAN da kuma hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa na EFCC da ICPC da su gaggauta bincikar yadda aka kashe bashin dala biliyan 1.5 da suka karɓo daga Bankin na Duniya. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada a jihar Kano, Alhassan Ado Doguwa, ya sha alwashin samarwa da jam'iyyar APC nasara a zaɓen 2027 mai zuwa a jihar. Doguwa ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi a birnin tarayya Abuja a lokacin da yake mayar da martani ga Abdulmumin Jibril Kofa na jam'iyyar NNPP bayan musayar kalaman da ya ɓarke a tsakaninsu bayan sukar da Doguwa ya yi wa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar ta NNPP, inda Doguwa ya buƙaci shugabannin jam'iyyar su ta APC da su bashi muƙamin darakta janar na yaƙin neman zaɓen jihar a 2027 mai zuwa don kawo mata nasara. A nan kuma, sanata mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso Yamma Babangida Hussaini ya bayyana cewa ya yi afuwa ga waɗanda suka yi masa sata a gidan gonarsa da ke Gada a mazaɓar Kazaure da ke jihar a lokacin gudanar da zanga-zanga a ƙasar. Babangida Hussaini ya ce a yayin zanga-zangar an satar masa dabbobi, tsuntsaye da tagogi da ƙofofi na miliyoyin nerori, inda ya ce duk da satar da aka yi masa ya yi afuwa ga waɗanda suka aikata hakan. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta yi watsi da raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara, Honorable Aminu Sani Jaji, ya fice daga jam'iyyar ta APC. Sakataren jam'iyyar na jihar, Mansur Khalifa Ƙaura, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Jam'iyyar ta ce Jaji ba shi da wani shiri na barin jam'iyyar ta APC a kwana kusa. Wasu 'yan bindiga sun hallaka jami'an tsaron soji huɗu yayin da suka jikkata biyu a wani harin kwanton ɓauna da suka kai musu a lokacin da suke gudanar da sintiri a ƙaramar hukumar Gudu ta jihar Sokoto. Ɗan majalisar mai wakiltar Gudu a jihar, Yahaya Gudu, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce maharan sun hallaka jami'an ne a lokacin da suke sintiri a kan titin Kururau zuwa Bangi a ranar Asabar. Wato a ranar Asabar. Ya ce maharan sun kuma ƙone motocin sintirin jami'an biyu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. Amdadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairin sa.